Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu sauraron mu a wannan lokaci da muke ci gaba da bayani kan tattalin arziki. A cikin bayan da ya gabata mun ji bayanai daban-daban wanda suka shafi ra'ayi na musulunci da wanda da na musulunci ba. Za mu ci gaba da bayani kan cewa tattalin arzikin musulunci yana cikin wato sample na addini ne, saɓanin capitalism da communism wanda yake bashi da wani sample na addini. Don haka musulunci yana ganin tattalin arziki ɓangare ne na addini, yana ganin tattalin arziki addini ne kuma ɓangare ne na addini. Musulunci yana tsara tsari ne domin ya kasance maslaha na gaba ɗaya. Domin wannan maslaha din musulunci yana ganin ba zai yi ba ta kasance a sai ta cikin mahangar addini. Ita wannan maslaha din, wannan maslaha din kala-kala ce. Akwai natural interest da kuma social interest. Akwai maslaha ta halitta da akwai kuma maslaha ta al'umma. Misali za mu bayar maslaha ta halitta. Mutumin da kansa yake ciwo, a bisa ɗabi'ar halittarsa yana neman magani. Wannan maganin da zai sha domin ya maganin ciwon kansa yake son ya same shi. Za mu ga wannan mutumin da yake neman yin magani saboda ciwon kansa ya tafi, za mu ga maslaha ce ta halitta. Ma'ana a bisa halittar mutum idan aka sami ciwo ta tarar shi yana neman magani. A na biyu, nau'in maslaha da take social interest ko kuma national interest, mun ga dama kira shi national interest, maslaha ce ta al'umma baki ɗaya da ake nema. Kamar misali maslaha ce ta kasuwanci, cinikayya, ta yadda wannan ɓangaren za su nemi kasuwanci da wannan ɓangaren su samu sai da kayan su ga wannan ɓangare, wannan wani ɓangare na daban, wato kamar kasuwanci. Idan mun duba za mu ga akwai bambanci tsakanin wannan maslahohi guda biyu. A ɓangare na farko, maslaha halitta, za mu ga ba mai kin wannan, ba wani mutum da yake kin a yi magunguna a cikin society saboda ya san shi ma zai iya ciwo. Kowa yana son kamfanin magani ya magani, kowa yana son a yi cafenol misali, kowa yana son a yi profen, kowa yana son a yi antibiotic, kowa yana son a yi maganin ciwon ciki, kowa yana son gasu nan dai ba za su kirgu ba. Ba wanda yake da wata maslaha a cikin nan personal interest nasa a ciki. Saboda haka kowa yana so a yi magunguna saboda shi ma ya san ba a yi ba shi ma wata rana in ta same shi ba shi da maganin sha zai shiga cikin bala'i da musiba. Saboda haka amfani na kowa ne. A natural abu amfani na kowa ne. Kowa yana son shuka ta fito, kowa yana son a yi noma. Wannan dai natural abin nan ne, interest da yake na mutane. Amma abin da yake national ko kuma social interest, abin da yake na al'umma gaba ɗaya, za mu ga a nan ne ɗan adam yake shiga, saboda a nan ne ɗan adam yake samun matsala. Saboda a daidai lokacin da maslahar wani ba ta tabbata a cikin abin da ya shafi ci gaban al'umma, to a nan ne fa za a samu matsala. Misali na farko, shugaba da bai damu da al'ummarsa ba, abin da ya dame shi shine kawai maslaharsa shine tara dukiya. Abin da zai shine sace dukiya al'umma gaba ɗaya. Ba ruwansa da maslahar al'umma ta rushe ko bata rushe ba, shi dai maslaharsa abin da ya zana a kansa yana ganin shine maslaha ya faru shi kenan, wannan shine muhimmi gunsa. Ɗaya kenan. Ma'aikaci idan yana aiki, idan ya ɗauka cewa wannan aikin ba maslaharsa ba ce, zai lalata aikin, ba zai aikin daidai ba. Da yawa gurɓatattun ma'aikata da suke kawo rukushi, suke kawo tasgaro, suke kawo matsala ayyuka ko a gwamnati ko a kamfani, mutanen da suka ɗauka in sun yi aiki kawai kamar suna wahalar banza ne. Kamar yadda muka ba da misali a ɓangaren communist, da tunda aiki baya ba da kimar abu, baya ba da wato mallaka, so da haka sai zamanto Mutane kawai sai su yi ayyuka yadda za su lalata su ma ba ruwan, saboda ba sa ganin sun mallaki wannan. Wannan shigen irin wannan misali ne. To a nan wani misali ne da amma da wata ma'ana daban shigen irin wannan. Cewa idan mutum yana jin babu interest ɗinsa a ciki, interest ne kawai na wasu, shikenan zai yi abin nan ɗinsa, zai lalata wannan aiki. Amma idan ya ɗauka aikin nan aikinsa ne, kuma rashin kyautata cin amana ne, to zai kyautata shi kamar yadda musulunci ya gyara wannan ɓangare ta wannan hanya. To shi yasa za mu ga mutane da yawa, misali idan ya ɗauka kasuwancin nan da zan yi kawai mutane ne za su amfana, na'am akwai riba amma riba ba yawa, amma zai toshe bukatun mutane kamar yadda musulunci yake so. Idan ya ɗauka cewa kawai shi ga inda ya yi sana'a kaza zai fi samun dukiya kaza, sai a ce tambaya mai musulunci ya ce, inda zai ce mai musulunci ya ce, sai musulunci ya ce masa yana son ya ɗauke bukatun mutane, wannan shine muhimmi. Kuma ko bai samu riba da yawa ba, yana da lada mai yawa wajen Ubangiji, yana da ladan da shi ba zai iya misalta yawansa ba a wajen Ubangiji. Amma idan yana kallon personal, baya kallon wannan al'amari na sakamakon lada, ba ruwansa ma da addini, ba zai kalli wannan ba, zai wurgar da wannan wannan. Sannan kuma idan ba ruwansa da addini har ila yau, kallon da zai wa kasuwa daban da inda ruwansa da addini. Mara addini zai kalli kasuwa a matsayin zai samu ubangijinsa ne, wato dukiya. Dukiya ita ce abin bautarsa kawai, ba ruwansa. Don haka babu wani hali na halaye na gari, babu wani akhlaq na gari da zai kiyaye wajen neman wannan dukiya. Amma in ya kasance mumini ne mai tsoron Ubangiji, mai tunani, abin da zai shine zai nemi hanyar halal wajen neman dukiyarsa, kuma zai yi domin haƙƙaƙa bukatun mutane kamar yadda musulunci yake so, domin ya samu lada ta wannan ɓangare. Shi yasa za mu ga manzo Allah ya sumbanci hannu na wanda ya sha wahala aiki da sauransu. So da haka lallai sai a kiyaye. Idan ya kasance yawa a wancan natural interest da yake tattare da mutum babu matsala, kowa yana so, amma a nan ne ake samun matsala a social ko national interest, saboda wannan ne ake samun wani sai ya ga bashi da amfani ya kaza sai ya watsar da shi, ko kuma ya ga yana da amfani kaza sai ya yi riko da shi. Yayin da musulunci ya hada tsakanin wannan guda biyu, ya hada maslaha ta al'umma ya sanya ta daidai take da personal interest. Capitalism ya shiga irin wannan amma bai kai na musulunci ba. Abin da yake cewa shine idan mai dukiya ya bunƙasa dukiyarsa, to wajen bunƙasa dukiyarsa automatically sai a samu bukatun wasu su haƙaƙa, domin zai yi kamfanoni, zai ɗau ma'aikata, su ta nan suka shigo. Yayin da musulunci yake ganin a shi wannan mutumin din idan ya bunƙasa tattalin arzikinsa domin Allah, to zai yi kallo ga abin kallo ne na addini na Ubangiji don Allah, kuma zai kallo zuwa ga wanda ya ɗauka kallo ne na saboda Allah na mutane. Yayin da a capitalism mai kamfani zai kalli ma'aikatansa a matsayin tools domin cimma ribarsa kawai, ba ruwansa da maslaharsu, muhimmi shine shi mai zai samu. Still ya ɗauke su aiki suna samun aiki, amma kallon da yake musu ba don su samu wani biyan bukatunsu ba, sai don su zamanto hanya na wasila na samun aikin shi. Musulunci yana kallon ma'aikata a matsayin mutane wayanda suke abokan tafiya domin cimma samun ladan haifar da wani abu da zai zamanto amfani ga society baki ɗaya. Mutum a wa kansa adalci, kallon da musulunci yake wa ma'aikata da kuma kallon da capitalism yake wa ma'aikata ga bambanci. Barantana kallon da kuma suke wa ma'aikata suna ƙasa da fatanya. Mutum bai kai fatanya daraja ba, bai kai lauje daraja ba a kallon communist. Shi yasa cikin sauƙi za a ga mutum ya kuskure an rataye shi a titi, ce wannan ya fitar da ya manta lokacin zai fita mota ya cire mukullin ya tafi da shi, ko kuma ya yi aikin famfo aikin bai daidai ba kuma an gane da gangan ne sai a rataye shi, saboda mutum bai kai famfon daraja ba. Mu duba mu ga wannan bambanci sosai tsakanin musulunci da yadda communist ko kuma capitalism yake kallon mutum. So da haka addini su yi karfafi cewa maslahar al'umma maslahar mutum ce. Yake cewa misali wanda ya aiki na gari, namiji ne ko mace, yana mai imani, wa'annan za su shiga aljanna, za a rubuta su ba tare da hisabi ba. Wanda ya miskala zaratin na hairi zai gani, wanda ya miskala zaratin na sharri zai gani. Kada ku yi tsammani wanda aka kashe a tafarkin Allah matattu ne, rayu ne, zuwa fa suka yi suka ba da ransu a kashe su.
Amma Allah ya ce musu mai rayu ne, su ne ma abin alfaharin a cikin al'umma, saboda lada za su samu. Ya bambanta da kallon da capitalism ko communist yake kallon mutum, cewa za a ji a kashe shi, za a same shi tagulla ta yabo, sannan kuma sunan shi zai dawwama a tarihi, za a ce wane wane ya mutu saboda ƙasa. A kalli bambancin wannan da musulunci. Yayin da musulunci yake cewa aljanna ce zai samu, ni'ima ce zai samu, sunansa a duniya ya wanzu ko bai wanzu ba, ba ruwansa da wannan. Ba yana neman wanzuwa, su yana son sunan sai wanzu wajen Allah ne da alheri, ba ya wanzu a cikin mutane ba ta yadda za a ce wani wani. To abin da yake ya kamata mu gane a nan shine, kafin mu rufe wannan bayani, shine addini halitta ce ta fitira ta mutum, abu ne wanda yake innate, halitta ce tattare da mutum. So da haka matuƙar wannan fitira din, wannan halittar an ba ta hakkinta, to za a samu ci gaba. Amma matuƙar aka rufe ta, aka abin da ɗan adam zai samu matsala sosai. Dan adam zai zama to asfala safili, dan adam zai zama dabba. Dan adam shi yasa za mu ga masu kasuwanci yan capitalism ko yan communism suke yi, da an fara yaƙi a ƙasashe sai su ringa sayar da makamai, riba ta samu. Hasali ma suna kirkiro makamai, suna kirkiro yaƙi domin su ciniki, sayar wannan, sayar wannan, su kirkiro fada. Duk da haka suke son su rusa ƙasashen musulmi. Kasuwanci ya shiga ciki, kasuwancin makamai. So don ba yaƙi ba kasuwancin makamai. Ya musulunci yake kallon ɗan adam? Mutum shine asasi, makami an yi shi ne don kare mutum. Yayin da su kuma wanda suke ganin makami mun yi shi ne don mu sayar, za mu yi ta yin makami. So da haka tunda ana son sayar da makami, za a haifar da yaƙi, ko da ko zai kai ga kashe shi mutum ɗin, ba wani abu muhimmi shine kasuwancin makamin. Mu duba mu ga bambanci. Shi sanin ce in muka buɗe wannan bahasi yana da faɗi sosai. Fidira addini da Allah ya mutum shine fidira ta gari wacce take neman adalci ga mutum, adalci a tunani, adalci a aiki, adalci a kasuwanci, girman ɗan adam a matsayin shi na mutum mai kamala. Ba zai yi ba a warware matsala ta asasi ta mutum in ba ta fuskacin addini ba, saboda shine kawai halittar da aka yi masa ya zama mai addini. Kallon shi ta fuskacin communism ko kallon shi ta fuskacin capitalism ba zai taɓa warware matsalar mutum ba, wanda duk duniya za mu ga taka su gida biyu ne har yanzu, in ma kallon capitalism, in ma kallon communism da ko kuma socialism, wanda yake ishtirakiya ne ba shu'iya ba, a game da mutum wanda yake shine haifar dan adam wannan matsala da yake ciki, tattalin arziki da musibu daban-daban a wannan rayuwa. Don nan zan bashi ta bayani a taƙaice. Duk mai tambaya zai iya aikowa ta fuskacin site ɗinmu ko email ko waya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.